Tabbas doki nake so wallahi, doki. Ku ga wai shi to na kan doki ya zami da shi kenan. Zargo shi kawai. Azar ce ta kawo ka nan.
Su wane ne ku?
Ba ma buƙatar ka san ko su waye mu.
To ko ma ku su wane? Wannan abin naka ba zai tsorata ni ba, ka bari in inda nake so na je. Kai! Kai!
Tsaya, tsaya, tsaya. Wannan yaron akwai abin da yake damunsa.
Sannu Naziru. Ya jikin? Haka yayi shiru ma ko magana baya sanyi ba ma baya tashi ne?
Sannu ya Allah ya baka lafiya.
Maryam!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maryam ce, wallahi Maryam ce.
Tabbace sannu.
Ita ce wallahi.
Na ga bace Wannan.
Ina ganin ita ce wallahi. Maryam ce fa dan Allah.
Ya manta ni baya
Wai ba kwa suna ne.
Ki haƙuri dan Allah, kar ki sa ni kuka, ba manta ki yayi ba, rashin lafiya ne, in ya samu sauƙi zai gane. Ki yi haƙuri. Wallahi wannan.
Ita ce.
Yayi baka gane.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni ce fa.
Sannu kwanta.
Maryam ce fa, kana ganin ta fa.
Kai haƙuri ka kwanta. Sannu.
Maryam.
Ai yana jin jiki sosai wannan.
Koma ka zauna. Sannu. Ka taimaka.
Maryam ce dan Allah ku ƙyale ni.
Yawanci ka yi haƙuri, ba ita ba.
Ita ce, ita na gani wallahi.
Yanzu mama
Ni fa Maryam na gani fa. Maryam na gani fa, dan Allah ku bani na je gurin ta. Dan Allah. Ku bani na je wurin ta dan Allah. Maryam fa na gani ni wallahi ni Maryam. Maryam, dan Allah ki saurare ni ko zuciyata za ta samu sassauci daga raɗaɗin da zugin da take mu. In ba ki saurare ni ba ban san ya zan yi ba. Dan Allah.
Sannu. Tashi dai wanka yayi. Amma ina so in gaya maka wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka ganna akan hanya ka tare ni. Idan ba haka ba sai na sa an sauke maka rashin mutuncin da ke kanka, ka ji ni dai ko?
Maryam.
Naziru. Wai Naziru, me yake damun ka? Eh? Naziru, ka gaya mu me yake damun ka. Na bi ka a hankali, na bi ka a natsuwa, na lallame ka, ka gaya min me yake damun ka, ka sanar da ni.
Oh my God. Hajiya, babu abin da yake damuna. Na gaya miki idan da abin da yake damuna ina da waɗanda suka fi ku ne?
Naziru, baka wanka a gida, baka cin abinci. Daga ka tashi ko ban ɗaki baka shiga. Wanki gashi tun shekaran jiya Naziru baka kwashe ba, wani gida kake zuwa, wani aiki kuma ka samu wanda ban san da shi ba?
Hajiya, ni ba komai, babu inda nake zuwa da safen nan.
Babu abin da yake da to ka wuce ka bani waje, bani ba na son maka za ka nemi magana. Ka bani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
A'a, Hausa ma hau zauna kan kujera. Yau kuma ya na ganka haka? Lafiya?
Wallahi Hajiya, raina ne a ɓaci.
Me ya faru kuma? Faɗa kuka yi?
Na ba faɗa maka ba, kawai dai kin san mutumin ne. Kullum sai ya riƙa yin wani abu wanda bai kamata ba. Haba. Kawai ya zo ya sa wa kansa wani tunani wanda ba zai amfane shi ba, sai ita tunani. Yanzu idan wata matsala ta zo ta faru da shi sai a ce da sa hannuna, tunda kin ga ko da yaushe muna tare da shi.
Ni ma na ga alama saboda biri yayi kama da mutum. Na ga yaron nan kullum jemewa yake, yana ƙeƙashewa yana kuma baya. Ni kaina wannan abun ya wannan tunanin ya zo mun. Amma na gode.
Tunanin da yake ba zai wuce wani tunanin da ma ba zai amfane shi ba. Dan ni ina ma zargi, kawai dai bana son dai a ce na haɗa husuma.
In kana zargi ai sai ka gaya mun, ai ba wani abu ne.
A komai ai dai an yi ma za a ji kawai. Amma dai kawai kai kice mun yi ma ni wannan magana da ke. Amma dai ki masa magana kawai.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda ba zan faɗa ba.
Ni ba zan
Kuma zan tuhume shi in Allah ya yarda saboda ni ma kaina abin na gani.
na da bari ko.
Shi kenan, ka gaida gida. Ka gaida gida, na gode. Na ga alama. Yaron nan kullum gaba ɗaya ya sauya. Abinci baya ci. Inda za shi za shi sumi sumi, yaro mai kuzari duk ya lalace. Bilkisu! Bilkisu! Kwanan nan don Allah ba ki fahimta wani abu tare da yayanki ba?
Eh gaskiya Umma, ni ma na fuskanci wani abu saboda ko abinci baya ci idan na kawo.
Baya cin abinci. Haba Bilkisu, shine kuma baki sanar da ni ba. Kin ga ban san wannan matsalar ba ma baya cin abinci ba. Yanzu yana cikin ɗaki?
A'a, ya fita waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, gashi nan ma ya dawo.
Haba Nazir.
Lafiya Hajiya, na ga kun yi cirko-cirko.
Haba Nazir, kana da wacce ta wuce ni a duniyar nan Nazir. Matsala tana damun ka a zuciyarka Nazir, ba za ka iya gaya min ba. Ya kake so na yi Nazir, so kake so in ɗora hannuna a ka na riƙa yin ihu akan matsalar da take damun ka?
Hajiya, babu abin da yake damuna, ki yi haƙuri. Idan da abin da yake damuna ina da waɗanda suka fi ku, ba ni da waɗanda suka fi ku, don haka dole ku zan gayawa. Ku yi haƙuri, babu wata matsala, idan ma da akwai matsalar za ta zama mai wucewa ce, insha Allah.
Kana son na yi haƙuri? Eh?
Abin da na fi so kenan shi ne ki haƙurin, don kin san ba na son ɓacin ranki a matsayinki na mahaifiyata.
Don Allah kan in dai kana son ka ga farin ciki na, ka zo ka same ni a ciki ka gaya min duk wata matsala da take damun ka a zuciyarka don Allah don Annabi. In dai kana son ka ga farin ciki na baka son ɓacin raina Nazir, ka taimaka min. Ya kake so na yi?
Hajiya.
Don Allah ina jiran ka ciki kaji? Haba ɗan mama, haba ɗan mama, ka taimaka ka zo ka gaya min.
Hajiya.
Ina nan ina jiran ka a ciki. Don Allah ina jiran ka.
Kai kuwa ya Nazir, ka gaya mata abin da yake damun ka mana dan Allah.
Ƙanwata, babu abin da yake damuna. Idan da akwai abin da yake damuna zan sanar muku.
Ina da waɗanda suka fi ku ne a faɗin duniyar nan?
Ka fi so ka bar ta kullum a cikin damuwa ne?
Na ga kamar ke so kike gida maganar nan, bari mu shiga cikin ɗaki. In ba ki saurare ni ba, ban san ya zan yi ba. Don Allah.
Sannu. Tashi dai wanka yayi. Amma ina so in gaya maka wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe da zaka ganna akan hanya ka tare ni. Idan ba haka ba sai na sa an sauke maka rashin mutuncin da ke kanka, ka ji ni dai ko?
Maryam.
In ban da Allah ya sa yanayin exam ɗin nan, to ya lamarin zai kasance? Eh? Kai. Mu je da kai kara wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Suna ban mamaki. Sai ke baki damu da mutum ba amma sha damu da rayuwarki.
Har da ma haka duniya take, sai ki ga wani ma wallahi abubuwan ne dai yanzu dai gaba ɗaya sai a hankali.
Amma ka san yana existing ba.
Na kasa gane mishi kuwa.
Allah ne makaranta ba ka mamaki. Nazir, lafiya?
Lafiya ne na ga ka tsaya kuma muna tafiya?
Me ya faru?
Me yake faruwa? Eh? Ko dai mutum ne ka gani?
Kaga ka zo mu tafi.
Da gajiya.
Ba zan iya ba. Ni kun ga yanzu aure ma nake so na yi na wuce gurin.
Wallahi. Kai.
Ba kwana da matsalar rayuwar duniya.
Kin ji ta?
To ai ba mashishi. A'a, ƙarya ne, ina da mashishi.
Aure.
Ku isa ku ce ba mashishi nan aure?
To ina yake? Ina mashishin nan?
Ba ku gane ba ne? Kai ya dai? Ba ku gane ni ba ne?
Gaskiya ne, ha ba ke aure ma kike zancewa zai yi wani aure.
A'a, ba ki aure ban kin tashi? A aure shine mafi alkhairi, ki aure.
Dole a rayuwar duniya, bari ka jin gaya maka. Duk lokacin da ka zo makaranta in baka mai da hankali ba, za ka zo kai da na sani ne fa.
To ai ni ba wannan ba, kana ganin wannan lakcaran ɗan rainin hankali abin da yake wa mutane, dole sai muna ɗan yin.
Ka bari shi, ni yanzu ba ga har dan izala izala na zama ba saboda boko. Kai kai, bar wannan abin yanzu muka kana mu je da Allah kai.
Ina zaka je na haɗa mana abin kari?
Zan ɗan je nan ne na dawo, yanzu zan dawo.
Gaskiya in ka fita ni ba zan karya.
Oh God. Yanzu zan dawo, kada ki damu ƙanwata, ba daɗewa zan yi ba. Oh my God, yanzu zan dawo, kada ki damu kin ji, yanzu zan dawo. Maryam, don Allah ki saurare ni ko zuciyata za ta samu sassauci daga raɗaɗi da zugin da suke yi. In ba ki saurare ni ba ban san ya zan yi.
Wato kai baka jin magana ta ko?
Don Allah.
So nawa zan faɗa maka cewa ka fita daga sabgata? Wannan ba shi na farko ba shi na biyu ba. To wallahi wallahi zan sauke maka aljanin da suke kanka.
Maryam, ba zan iya kwantarolin ɗin soyayyar da zuciyata take miki ba, shi yasa. Don Allah Maryam.
Wannan shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe.
Maryam. Maryam, ba na so in cika takura miki a rayuwa, amma ina so ki sani zuciya da ruhi suna haɗuwa ne kawai yayin farantawa ma'abota soyayyar gaskiya rai. Cikon na ukunsu ita ce gangar jiki, ita kuwa akan yi amfani da ita ne wajen cimma buri ko nasara a soyayya, ko da ta kasance ba ta gaskiya ba ce. Maryam, na sani cewa ke kyakkyawa ce, kina da matuƙar kyau. Da a ce ana ba da sarautar mata ta kyawawan duniya, to tabbas da ke za a bawa. Amma sam soyayyata da ke ba ta duba zuwa wannan. Babban burinta shine a koda yaushe zuciyata da taki su haɗu, su haɗu Maryam, su rayu rayuwa irin ta har abada. Ba na da furici ko kalamin da zan iya furta adadin so da ƙaunar da zuciyata take miki. Ban san ya zan kwatanta irin so da ƙaunar da zuciyata take miki ba Maryam. Abin da na sani kawai shine ina son ki, ina son ki, ina son ki Maryam.
Ba kai ka ƙi ji ba? Ai wallahi kaɗan ka gani kenan, tunda kai ka ƙi ka da dare ko wallahi kaɗan ka gani, nan gaba sai ka ga wanda ya fi haka ma kenan.
Hajiya Aisha.
San da zuwa.
Yawwa sannu. Kai. Wato na baki labari na jima ina neman wannan dama. Ban samu ba sai yau.
Kamar me fa?
Ai zuwa na gurinki Ai alkhairi ne. Kin san na so in bayyana miki abin da yake cikin zuciyata, to amma abin bai yiwu ba saboda shi wannan aboki na, to kuma sai yau gashi sai na samu dama na ci, to bari na yi amfani da ita.
Kamar ta me?
A ki gane mana. Wato na daɗe da soyayya ki a cikin raina gaskiya. So to yanzu magana nake tsakanina da ke ba magana ce akan aure ba. Magana ce akan biyan buƙata wanda ma'aurata suke yi, ni da ke. Ina shaitan rajim. Ya zaki haka ke kuma? Ya zaki kori oga? Ya zaki kori oga tashin farko? Ina ke ina wannan kalamai haka? Eh?
Shin amma ka manta me ke tsakaninka da wanda zan aura? Abokinka ne fa. Wannan wani kalin magana ne. Ya za ka zo min da magana irin wannan? Kai ko kunya baka ji?
Kin ga to abin nake so da ke. Ki nutsu ki ji ni. Ba shawara nake nema a gurin ki ba ko wani yadda. A'a, dole ne wannan. Sarkin san naye kuma kin san waye ni. Ina fata kin fahimce ni. So don haka dole ne ki biye mini abin da nake da buƙata a gare ki. Dama abokina ne, to kuma baya nan. Ya tafi Ghana. Da ai baya nan. Ba jin mu yake ba kuma ba ganin mu yake ba. Assalamu alaikum.
Ya na ga kama kai mamakin gani na.
Eh wallahi ni ai abin tsoro ma ya bani.
Tsoro kuma?
Ba mun da kai ka tafi ga ai ta nake wani matsala ne ya faru.
Ai wallahi da gaske ne. Da har na shirya zan bi jirgin safe in wuce Lagos. Daga baya kawai sai wani abu ya zo min a rai, na ji cewa hankali na bai kwanta ba saboda ban yi sallama da ita ba.
Yes, zuciyarka tana da kyau. Wallahi zuciyarka tana da kyau. Ai ni ma ina can sai na tuno baka yi sallama da ita ba, baka gaya mata ka tafi Ghana ba. So ka ji dalilin zuwa na.
Amma ka kyauta gaskiya.
Domin kwantar mata da hankali da maganganun da muka yi da kai duk in gaya mata. To amma tun da ka zo ai ba wani matsala, kawai bari mu wuce.
A ai da ka bari kawai na gama ma sai mu tafi.
Ah to sarki ya zo kuma ina wani galadima, kawai bari in je. Ga sarki ina galadima.
Kin ga abokin ƙwarai? Kamar yadda ya gaya miki, dama zan tafi Ghana. To amma kawai ina zaune sai na ji hankali na bai kwanta ba, da har na sa mun bukin fa sai na ce a maida zuwa yamma. In ya so bi jirgin yamma in je Lagos, daga nan da safe sai in bi jirgin safe in wuce Ghana. Saboda kawai in zo in same ki in miki bayani. Amma ya na ganki haka?
Lafiya, ba komai.
A ya zaki ce min ba komai? Ina ganin canji fa a tare da ke nake ganewa, me yake damun ki?
Wallahi ba komai.
To shi kenan tunda kin ce haka.
Yanzu ne na tabbace cewa da kana so na. Na kuma gode. Ina so amma dan Allah kada ka guje ni.
Ya kike wannan magana? Kar ki manta fa saura sati 2 fa a daura auren mu. Eh, maganar rabuwa ai babu ita. Ko kuwa? Yawwa, Allah ya tabbatar da alheri kawai zaki ci.
Na gode.
Ki samo min ruwa dan na kwaso ishirwa.
Maryam. Maryam. Ya Maryam. Lafiya kika kasa bacci? Ni ina ƙasa falo dan ina ta jin motsi na ce me yake faruwa? Ha? To ba komai, me yana ki bacci? Ya kamata ki cire irin wannan tunanin a zuciyarki. Kar ki je ki dora kanki ciwon hawan jini fa. Eh? Ya kamata ki kwanta Maryam. Kina ganin ya ki ta kwanta tana bacci? Ba nawa ki? Ki kwanta ki bacci. Duk ki bar wannan tunanin, inda wani abu ki same ni ki ban magana. Ha? Ni abin da yasa na kira ku, na kira ku ne don ne muku faɗa. Ku san da cewa ku ƴan uwan juna ne, kuma duk irin abin da zai faru ku yi haƙuri da juna. Ba na so a ce wani abu ya faru inda a ce ‘ya'yana suna faɗa a junansu. Ke babba ce, kuma dama an ce babba juji. Ke da kike babba duk abin da za ta miki ki haƙuri. Ki haƙuri. Ke kuma Maryam wannan yar uwarki ce, yaya ki ce. Duk abin da kika san zaki ki ɓata mata rai, dan Allah kar ki yi shi.
In Allah ya yarda Daddy, ba za a samu matsala ba, zan ci gaba da ba ta shawara, ni ma zan kare kaina.
In Allah ya yarda, ni ma ta gurina ba za a samu matsala ba, zan yi ƙoƙari in kiyaye daɗi.
Allah ya samu dace. Sannan kuma ina so da Allah kuma ya da hankali ɓangaren karatu. Duk wani maganar saurayi ko ƙawa ku rabu da shi. Duk wacce za ta zo ta ce muku, ta ce miki ko ta ce muku gashi gashi ku watsi da ita. Kuma yi da hankali akan karatu. Domin ni ina da haƙiƙar sa in ga kun yi karatu. In kuka yi wannan abun kun taimaka mu. Sannan duk abin da kuke nema kar ku fita ku ce za ku nema a gurin wani na waje. Ni mahaifin ku ne, ku da guri na ku nema. Ni kuma zan yi daidai gwargwadon ikon yadda zan iya. Kun ji ai?
Ba wani abu Daddy, in Allah ya yarda za mu kiyaye kuma za mu ci gaba da kula da kai.
Ke Maryam ba wata matsala ko?
Assalamu alaikum. Baiwar Allah.
Lafiya malam za ka zo kai na ka tsaya?
Ki haƙuri, da Allah idan ba za ki damu ba, ina son na yi magana da ke.
Bari na je tunda na ga kin yi baƙo, in ya so ma haɗu an jima.
A'a, ki zaman ki, ni ban san shi ba.
Kina ji? Da Allah dama wata alfarma nake nema a wurinki idan babu damuwa. Game da abokina da yake matuƙar son ki amma kuma kina wahalar da shi. Ko me dalilin hakan?
Ban gane ba.
Bai kamata a ce mata masu daraja kamar ku ba. Idan an nuna ana son ku, sai ki amfani da wannan damar ki wahalar da wanda yake son ki ba. Ba girman ki ba ne.
To ka je ka gaya mishi ya je ya kai kasuwa. Dan ni ina da wanda nake so, ba na son shi.
Allah sarki, ba saƙo ya bani ba. Ganin ya kamata in zo in nemi alfarma a gurinsa ne na nema. Saboda haka bana buƙatar ki aike ni. Ni dai kawai alfarma nake nema a gurinki idan babu damuwa.
Dacewa ce ta sa ni kuma na baka sako ka je ka faɗa mishi.
To ba mamaki na zo na same ki a motsin da bai kamata na same ki ba na ɓacin rai. Shi yasa kika faɗa min haka, amma na san ba halinki ba ne. Za ta iya yiwuwa idan na ƙara samun lokaci zan ƙara dawowa don ba zan gaji ba da nemo wa abokina alfarma.
Sannu Naziru.
Sannu.
Allah na ga jikin nashi ya yi ƙwari yanzu sosai ko?
Sannu yaya.
Yau.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ta ƙafar a hankali.
Hajiya
Sannu. Ciki ya warke.
Ƙanwata sannu.
Yawwa sannu.
Hajiya, dama likita ya ce ya kamata a ce in ɗan dinga motsa ƙafata saboda kada ta tankwame a haka. To shi ne na ga tunda na fara samun sauƙi bari na ɗan tattaka don na samu sauƙin ƙafar tawa.
To ko zai raka ka?
Ya kamata a ce na raka ka tun da fita za ka yi.
A'a, haba ba sai ka raka ni ba, ai zan fi jin ƙwarin gwiwa idan ni kaɗai ne. Ka ga ko da zan faɗi zan tuna cewar babu wani mai yin controlling ɗina, ko ya ka gani?
A ka bar shi na raka ka mana.
A'a, ka bar shi, zan fi idan ni kaɗai ne.
To shikenan ba matsala.
Alhamdulillah.
Amin.
Ka ƙyale shi in ya je ai ba zai kar ka daɗe fa amma.
A ba zan daɗe ba.
Ya je ka fara ganewa ko?
Waje ma ya za shi kawai ya ɗauko.
Ƙanwata na gane.
Wata cutar kuma a ƙafa? Sannu.
Ko da za ki saka bindiga ki fasa ƙwaƙwalwar kaina, ki saka wuƙa ki fafa cikina. Wallahi matuƙar ina raye, ina numfashi a doron ƙasa, ba zan taɓa daina son ki ba, ba zan taɓa daina bibiyar duk inda kike ba. Maryam, ina ji a jikina anya ba an halicce ni ba ne don ke. Maryam, kin buwaye duk wani numfashina da duk wani bugun zuciyata Maryam. Numfashina yana aiki ne kawai a lokacin da nake kiran sunanki. Idanuwana sun daina ganin komai sai hoton kyakkyawar fuskarki Maryam.
Kunnuwana sun daina ji mun sautin komai sai na zazzaƙan muryarki. Ta yaya kike tunanin gangar jikina ba za ta kasance mai bibiyar duk inda kike ba? Dan Allah Maryam, ki tausaya min, ki tausaya wa halin da nake ciki. Dan Allah ki tausaya wa rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naziru dan Allah kada ka mutu, ina son ka.
Maryam.
Sani Naziru.
Maryam, ki zo mana dan Allah Maryam.
Naziru gani a zaune ai.
Ki zo gare ni Maryam. In ba ki zo ba zan iya rasa raina. Maryam. Dan Allah. Maryam. Dan Allah ki zo Maryam. In ba ki zo ba zan iya rasa raina Maryam. Ke ce farin ciki na. Ke ce rayuwata Maryam. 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 Ki zo mana. Maryam.
Ai wannan allura da aka masa hajiya shine zai samu ɗan sauƙin ya rabu da wannan ɗan sambatun da yake.
Kina raina Maryama, a saka gyare Maryama.
Kana raina mai suna, na saka ka raina ni ce Maryama.
Dukan labarin zuciya fuska ke nunawa, musamman in an gana. Zana faɗi ke ce kika san sirri na, ba da ki a raina. Ke ce zana kira a wutan mata har miki kyautar raina. Dukan zuciya kin sace, raina zan kira shi da ke ce, kina cikin dukan numfashi na ba zan bar ki ba.
Soyayya kai ne na bani tuntuni, danguna kai ne ka zamto babban gwani, zuciya kai na baiwa kai ke mata magani, ba ni barin ka habibi na duk rinsin zamani, na yarda da kai rayuwa ta sai da kai. Eh na so ka ba za ni bar ka ba har abada, ƙauna zan baka ka bani dan mun dace.
Yardar da na yau da ke kan soyayya ta saka na ce mun dace. Zan
Samari daban nake yin kallon ka, komai ka biɗa masoyi ne ce zan baka, duk rintsi duk wuya. Ko da zan rasa raina, zan riƙe ƙauna da amana, Maryam ni ce gimbiya. Iya masoyi banda kamar ka, a cikin raina na so ka, da muke min alƙawari a soyayya. Ni ce Maryam.
Sannun ki da aiki. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai, kin yi ƙoƙari wallahi. Kin gama aiki da wuri. Naziru, zo nan. To, na gode. Allah ya saka da alheri, ki gaida umman ku. Naziru, yaushe za ka yi hankali? Kana ga yarinyar nan tana son ka. Da sassafe fa, da sanyin safiya fa ta zo gidan nan. Ta mun wanke wanke, ta wanke ban ɗaki, ta share gidan nan, kalli yadda gidan nan ya tsaf. Kuma duk ƙaunar ka take, Naziru.
Hajiya, wai to ana so dole ne? Haba, duk yarinya ta shiga rayuwata.
Wallahi, wallahi. Naziru, ina jiye maka wallahi. Wallahi wata ran kar ka je kai ma kana son wani abu. A zo a nuna maka abin da kake yi maka. Wallahi ina jiye maka ranar.
Kai, Hajiya, ni wannan ranar ni babu wani abu fa. In dai irin wannan ne ga su nan birjik, ni ban ga wata rana da zan so wani abu da zai zo ya gagare ni ba. Haba.
Tallaka kika bar mu.
Wai ni fa gaskiya wannan tunanin da kake yawan yi ya ishe ni. Ba zai yi a ce saboda kawai son zuciyarka ba, ka zo ka riƙa sa wa zuciyarka abin da za ka zo ka halaka kanka. Me na tunane-tunanin nan? Kaga, da Allah wannan yawan tunane-tunanin ka daina shi, saboda wallahi idan kana yin wannan tunanin zaka sa kanka a cikin damuwa. Yan saboda Allah, me dalilin da zaka zo ka zauna kai ta tunani kai kaɗai? Akan me?
Abokina kenan, ba za a samu masu irinta ba. Shi yasa nake son ta. Ina mata soyayyar da ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma ina gaya wa Allah a har kullum ya ba ni ita.
To wai yanzu da kake ta wannan maganar, idan fa ba rabanka bace ba ka samu ba, idan kuma Allah ya rabanka ce zaka aure ta.
Na sani idan ba rabona ba ce ba zan aure ta ba, amma a har kullum ina gaya wa Allah domin shi ne mai yi kuma na san zai ba ni ita.
To shikenan. Ni yanzu abin da nake so da kai, da Allah wannan tunani-tunanin ka daina yawan yin sa, saboda idan kana wannan tunanin ni kaina fa abin zai shafe ni, saboda kaga duk abin da ya shafe ka wanda abin da ya shafe ni ne, ko ba haka ba ne?
Abokina kenan, sanin kanka ne babu ɗan adam ɗin da zai sa kansa a cikin damuwa yana sani. Ni kaina na kasa sarrafa kaina, ban san ya zan yi in hana kaina damuwar da nake yi a kanta ba.
To shikenan, kai haƙuri. Ni abin da nake so da kai, da Allah wannan tunanin ka daina yin sa daga yau. Kai haƙuri, idan rabon ka ce Allah zai baka. Da Allah tashi tashi mu je.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya, ina Hajiya?
Hajiya tana ciki.
Dama wurinka na zo, na zo ne mu yi wata magana da kai.
Ko da baki zo gurina ba, dama yanzu haka gurinki nake shirin in je. Na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Fadila, zuwa yanzu zuciyata cike take fal da dana sanin abin da nake aikatawa a rayuwata. Kuma na alƙawaranta wa kaina babu wata alaƙa da za ta ƙara haɗa ni da wata ƴa mace, ballantana har na yaudare ta, balle ke da kike so na tsakani da Allah. Amma Fadila, ba zan iya tirsasa wa zuciyata ta so ki ba, ko kina so in yaudare ki? A duk lokacin da kika tsinci kanki ana yaudare ki, za ki ji daɗi?
Har yanzu na san cewa babu wata soyayya ta a cikin zuciyarka, duk da dai ni kamar abu ne mai wuya a ce na iya cire naka a raina ko in iya rabuwa da kai. Amma ina neman wata alfarma da Allah, ko da ba mu yi soyayya tare ba, ina so mu kasance kamar 'yan uwa ni da kai.
In dai wannan ne Fadila, ba ki da matsala. Na miki alƙawarin za mu yi rayuwa tamkar 'yan uwa. Zan ɗauke ki tamkar ƙanwata in dai hakan zai zama sanadiyyar yin farin cikinki da kuma yayewar damuwarki.
Na gode.
Bari in raka ki.
Soyayya.
Karkiya da ni, kin zama duk cikina Maryama.
Karkaya da ni, ka zama rabin jikina na zumar.
Duniya ta yi mini zafi, tamkar zan yi hauka. So ne sani shigar kunci, kullum ina ta kuka. Na rasa ina zan sa kaina, in ji daɗi tamkar ke mai sona. Na tattaro dukan kayana, birnin ki zan yi sauka. Na taho don Allah a rayuwar ki ki bani mafaka. Kin ji Maryama. Ah, ah, ah.
Zuciyata. A cikin rayuwata Naziru kayo sansani. Ka shiga ka zauna ka fi dogon zamani. In nai nan ko nai can, kai kaɗai ne nake gani. Da wanda za ya ce min na barka, a take zan kai masa rame. Matsaunin gurina, domin na baka stampin na yadda zuciyata take son ka.
Alƙawar na ɗauka da zuciyata tintini, ba za na bar ki ba. Da ni da ke mazamto tamkar jijiya da jini. Kusancin miya kai dan zaki numfashi, sai da ni Maryama.
Misalin yanda raina yake fari inda ke tamkar walƙiya dukan duhun dare ta haskake. Kin zamo duk jikina, kin sace hankalina, kina cikin tunanina da duka bugun zuciyana. Kin tafi da zuciyana Maryama.
Kaga, ni fa wannan abin ya ishe ni. Babu yadda za a ce rayuwa ta ci gaba haka. Na yi nan baka ƙyale ni ba, nan ma ka biyo ni, ba kwanciyar hankali ba zaman lafiya. Haka ake rayuwa? Kai ba yaro ƙarami ba ne. Kullum a ce ana tarairayar ka sai ka ce yaro ƙarami?
Yayi kyau. Wato saboda ka zama wani abu shi yasa yanzu aka fara gayan magana ka sa na gaba kamar yaro. Dama ni ba yaro ba ne ka sani. Zaka sa na gaba kana cin mutunci.
Kaga, dole ne in gaya ma gaskiya. Idan za ka gyara ka gyara, idan ba za ka gyara ba kuma to rabuwar mu da kai ta zo. Dan ba zan iya ba.
Eh, kai da bakin kake faɗa? Yayi kyau. Ta fara ziga ko? Yayi kyau ai. Ta gaya maka wani abu ba? Shine ai.
Ta haɗa mu da kai? Ko wani abu wai cin tukuna ka ma san menene dalilin da yasa nake ma wannan magana? Ko kai ma wani abu ya haɗa ka da ita ne?
Wanda mun yi wani abu da ita? In ba ta gaya maka wani abu yaushe zaka zo ka sana gaba kana mun haka?
In ma wani abu ya haɗa ka da ita, ya kamata ka gane cewa tsakanina da kai ba haka. Saboda a baya akwai 'yan mata da dama wadda sun so su shiga tsakanina da kai. Cikinsu ma har da wanda ne aure amma na haƙura da su. Ko ba haka ba?
Dan Allah gafara can ba gashi ba? Yanzu ba macen ta shiga tsakanin ba? To bari in gaya ma. Na ji ka rabu da ni din. Da kai da itan ku je. Ni na rabu da ku ka daina nema na. Na san yadda zan yi da ku. Ka rabu da ni din. Sai me?
Wai me kake nufi ne?
Kai me kake nufi? Kai me kake nufi? Ka je din. In mata akwai su a ko ina. Ba ka samu mace ba? Akwai mata buhu buhu suna da. Sai mace ɗari ɗaya.
To yanzu da wani gida za mu fara ziyarar ta?
Ai gidajen za mu je suna da yawa ne. Ni na rasa mata ina za mu fara.
To ko mu fara ta gidan Baba Hafsat.
Gidan Babu Hafsat kai inna lillahi. Ai na yi mantuwa.
Me ka manta?
Gidan Babu Hafsat akwai abin da ya kamata in kai mata, wallahi na bashi a cikin mota. Muna sauri zan
Gaskiya kamata kan mu ka je ɗauko shi saboda ko ni kaina bana so wallahi mu shiga cikin gidan nan hannu rabbana.
Ko? To kin san me zai faru? Ina ganin ki je can din gaba, eh sai ki dan jira na can, ki samu guri ki zauna. Bari in ɗauko.
To shi kenan. Kabir?
Eh, Aisha, ya aka yi ne? Kin ganni ko?
Ba fa Kabir ɗin da kika sani ba ne yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A nan gurin?
Ke ba a faɗa wannan bayanan da ake mana.
A nan gurin?
A nan gurin? Ke fa yanzu ya canza daga Kabir ɗin nan.
To ya kin dai san alƙawarin mu ko kin san ina da muradi akan ki dama ko?
Ba a faɗa wannan
Dan girman Allah ka yawo.
Ai lokaci ne da dama ta. Kai uban kare uban kare ta uban kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dariya dariya.
Allah bai sarki, sarki an sha daɗi. Sarkin sarki ne.
An sha daɗi.
Allah ba girma girman ka. Allah ya sarki.
Eh, gama mun da ita.
Eh. Aika ta kawai.
Aisha. Aisha. Aisha, me ya faru? Inna lillahi. Me
Kabiru.
Kabiru. Me Kabiru yayi?
Kabiru.
Me yayi? Aisha. Aisha.
Salamu alaikum. A'a, Maryam. Na'am. Yau ke ce a gida? Ina ne? Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau. Ya gida? Lafiya lau. Bilkisu tana nan kuwa? Bilkisu? Ai ko Bilkisu ta fita. Kuma na san za kai da wuya, na san dai ba za ta daɗe ba.
To, zan iya jiranta?
Ba matsala, za ki iya jiranta. Me zai hana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Hajiya, sannu.
Yan biyun mama, sannun ku da dawowa. Lafiya lau, na gajiya.
Shi mutum ne yau ke ce a gida.
Bari na shiga na je na kawo muku wani abu.
To shi kenan Hajiya, sai kin fito.
Gaskiya mutum na kai yau ka ce ai haƙar ka ta cimma ruwa har gida.
Amma ke ya aka yi kika zo gidan mu haka, ba kya tunanin wani abu?
Ina gida a zaune ni kaɗai wallahi. Ina ta tunaninka, shi yasa kawai ne dabaran in zo gidanku.
Wow, kai. Amma na ji daɗin ziyarar nan, sai dai kawai kada ki sa fa yau a mun duka a gida.
To kaga da Allah. Ni ma bari in tashi in tafi wajen tawa gimbiya saboda na ga abun naku kamar ya fi ƙarfi na.
Kai dai kana ji da wannan ƙwaƙwalar taka, sai ka tashi ka tafi. Amma fa kada ka takura man, dan sai na gama soyewa tukuna zan tashi daga nan. Amin. Na gode. To yanzu ya za a yi ma? Kada fa ki manta, na san ki kuma kin san idan ba ki kira ni ba zuciyata za ta shiga cikin wani yanayi. To bari na taka miki ko? Gimbiyata?
Eh, mama.
Kabiru, sanda zuwa. Sanda zuwa Kabiru. Ya na ganka haka, ina Ali?
Eh, da Alin na nema in aiwata wani aiki na a kansa kuma sai bai yi ba. To kawai sai na ga ke ɗin dama kin kwana biyu, ya kamata kawai ki koma ga Allah ki bar mu ci gaba da shan miya saboda kin kwana biyu.
Allah! Me kake nufi? Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin zan kashe ki a maimakon shi.
Kashe ni kuma ɗan nan, duk abin da na yi maka abin da za ka biya ni da shi kenan. In saka a makaranta, abincin ci, kome da kome, amma ka ce ni ka zo kashewa.
Wannan ki bari idan kin je lahira kiya ba su labari. Ni ba ni ba.
Yanzu ɗan nan abin da za ka biya ni da shi kenan.
A kai kai kai, ba aikin ka ba ne. Wannan maman mu ce.
Yanzu abin da za ka yi min kenan ɗan nan.
Sai oga. Su babu an tafi.
Bari na duba ma akwai wannan
Wannan kuɗaɗe.
A ba kuɗi ba ne, akwai wata ajiya da ne.
Baba, kar wani ya shigo fa. Oga.
Wani ya shigo.
Wani
Inna lillahi. Ya kai kai kai, kurbi shi, kurbi shi.
Da ka bi ta, da ka bi ta yanzu yanzu nan.
Bar shi ai bakin ciki ka ishe shi ai tunda na gama da kowa.
Umma! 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 Sai oga.
Ranki ya daɗe, ana nan ana ta Hutawa kenan. Ana nan ana hutawa. Ah, Maryam, ina so in miki wata tambaya. Amma sai dai ban san ya za ki ɗauki tambayar tawa ba. Maryam, ina ji a cikina tamkar abin da ya faru da tsakanina da ke ba halinki ba ne kuma ba a sa ranki ba. Lafiya Maryam, ina fatan dai ba tambaya ta ce ta ɓata miki rai ba. Dan Allah ki haƙuri. Kin san ko a mafarki ina roƙon Allah kada Allah ya kawo ranar da zan yi sanadiyar ɓacin ranki, ballantana a zahiri.
To, abin da ya sa na tara ku, na kira ku ne don neman ku nasiha. Kuma kun san cewa dukkan mai rai mamaci ne. Mahaifiyar ku da ta rasu, Ubangiji Allah ya ji kanta. Babu wani abu da take buƙata yanzu a duk duniya daga gurin kowa sai a gurin addu'a. Yi mata addu'a. Idan ta mata zo Allah ya sa mu cika da imani. Alaikum salam. Ka shi zauna zauna. Zauna ba komai. A Maryam, abin da ya sa na ce ki zo ina son kanki ba na ba ne. Kin san cewa ni mahaifinki ne. Kuma Allah cikin hikimarsa da ya tashi bani aya sai ya bani aya guda biyu mata da ke da yar'uwarki. Amma ni abin da na fi damuwa da shi a kanki maganar karatu ce. Ki tsaya ki karatunki, ki mai da hankali akan karatunki. Duk wannan abubuwan da wani zai zo ya ce miki kaza kaza duk can banza ne. Kuma ni ina so ki rabu da duk wani ɗa namiji, ki mai da hankali akan karatunki. Domin shi ne mafi ala a gare ki. Wani zancen saurayi wani duk ba naki ba ne. Idan kuma kin ga cewar kin damu da wannan yaron cewa lalle lalle shi kike so, to ni za mu wani alƙawari ne da ki. Ki ma alƙawarin cewar ba za ki sake kula wannan yaron ba. In har kika yi wannan alƙawarin na ba za ki sake kula shi ba, to ni kuma in Allah ya so yadda zan ɗaura miki aure da shi. Zan ɗaura miki aure da shi, amma ba za ki sake kula shi ba har sai kin kammala karatun ki gaba ɗaya. Ki yi ma alƙawari?
Da gaske kake yi, Daddy?
Ƙwarai ma da gaske. Ki yi ma alƙawari?
Na maka alƙawari.
Kin yi ma alƙawarin ba za ki sake waya da shi ba?
Na maka.
Kin yi ma alƙawarin ba zan zo da ke kina chatting da shi ba?
Na maka.
Kuma kin yi ma alƙawarin cewa ba zan zo same ki kina video call da shi ba?
Na maka.
To idan har kika yi min wannan alƙawarin, ne kuma ne miki rantsuwar cewa ni a matsayina na ubanki zan ɗaura miki aure da shi. Kuma duk irin abin da ake wa ƴa na jin daɗi na kayan ɗaki ko ma menene ni zan miki. Ni buƙata ta in ga cewar kin kammala karatunki, an yi auren nan da karatunki da takardunki a hannu na karatu.
Kuma zan yi ƙoƙari in cika maka alƙawari.
To Allah ya sa mu dace. Ba dai shine matsalar ki ba. Ki ji Allah ya miki albarka. Abin da ya sa na kira ka nan, tafiya ta kama ni. Ina so ka sa ido akan Maryam. Ka ga yarinyar nan Maryam ya ta ce, kuma su biyu suka rage min a duniya. Ka san da cewa mahaifiyarta ta rasu. To ba na son Maryam ta dinga yawace yawace. Ba na son ya Maryam ta dinga min jaye-jayen maza. Ko da a makaranta ne. Domin ba na son yarinyar nan ta dinga min jaye-jaye. Ka san ba na son jaye-jaye a gidan nan. Kuma na yadda da kai shi yasa na kira ka nake gaya ma. Ka sa ido akan Maryam. Ban yadda ka barta tana zirga-zirga da wasu matan banza ko kawai ko wasu abokai. Ni ban yadda da wannan abu ba. Ka ji abin da na gaya ma. Kada in zo a samu filuwa. Ba na so in zo ka bani excuse.
Insha Allah haka ba za ta kasance.
Me na ce ma?
Ka ce in sa ido a kanta da shige da ficenta.
Ya yi kyau. Shi kenan. Bara shi.
Shan wuya ko da ruwa zai sha sai na yi janjani. Sanyin jiki mai ratsa jijiya, shukin miya yi kyau da kyawun furanni. Tauraron rayuwa, naziri soja ne dan ba za na iya ba.
Gani ga ki autar mata, kin sana zamo ɗan gata. Mariya ta alƙiblata, a masoyanki na yorata. Murmushin ki na ruɗani, ko daga ki can kan tsauni. Zinariya adonki azurfa, dan tabbara riko na ki sani.
Ni zana baka kyautar da duniya gunka ba irinta. Kai gafara gare ni masoyi, kai addu'a gidan mu mu huta. Ƙauna ta shige ni, zo tallafe ni.
Salamu alaikum. Kana nan kana huta abinka.
Ina nan ina hutawa ko dai ina nan ina ta fama da tunaninki.
Tunani kuma? Ka manta da yau ko yaushe ne kuwa? Ka san ranar nan ta musamman ce.
Ta musamman? Me yasa ta zama ta musamman yau ɗin?
Nuwamba.
Nuwamba to Nuwamba, kina tunanin zan iya mantawa da wannan ranar a cikin rayuwata?
Gashi kuwa ka manta?
A'a, in kina tunanin na manta to rufe idonki, ki sha mamaki. Kawo hannunki. To buɗe idonki.
Amma gaskiya sarƙar nan yayi masifan kyau.
Ai kamar yadda kike ta musamman, to dole ne komai naki ya zama na musamman.
Na gode.
Babu godiya a tsakanina da ke. Don komai na muke kin cancanta ne. Maryamata, kin ga yadda kika yi wa sarƙar nan matuƙar kyau kuwa?
Na mata kyau kuma ko kuma dai ta min kyau?
Kika mata kyau dai. Ai Maryama ta ko da sarƙar gwal ta sa, to dole sai dai ki haska ta ba dai ta haska ki ba.
Kaga, kai dai ka fiye yabo.
Da a ce kin san yadda Allah ya halicci wannan kwantacciyar girar, Maryama ta kina da matuƙar kyau. Kin haɗu sosai. Ban san da me zan kwatanta kyawun halittar ki ki daidai ba. Abin da na sani kawai shine ko da za a kewaye duniyar nan ba za a taɓa samun ko da kwatankwacin hancinki ba. Tare da sirran leɓɓanki waɗanda suka yi daidai da kewayayyar fuskarki. To tabbas da kin yarda da cewa duk duniyar nan babu wata ƴa mace mai kyanki. Ban taɓa ganin gashinki ba, amma yanayin yadda Allah ya halicci baƙin ƙwayar idanunki shine ya bayyana min kyawun gashinki.
Kaga, tunda kai burin ga kullum in na zauna kai ta yabo kai ta yabo, ka gani tafiya ta in zaka taso mu tafi ka taso, in ba zaka taso ba ni na tafi.
A ai dole ne in bi ki duk inda za ni. Kin na zama tamkar bawa ke sarauniya.
Me ya kawo ku gidanmu? ‘Yan sanda ne mu. Mun zo mu tafi da mai gidanku.
Ina ruwanku da mai gidanmu? Ko me ku gaya mana?
To ai ba ma mai gidan naku ba, har da ku kuma haɗa rami.